Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya mama ta saki kafin ta ce raguwar banza to sai na yi. Kuma shi nake so ki maida ruwan shanki don na ga da alama so kike ki rago mata. Sosai ta dinga ƙoƙarin ganin ta fahimtar da ni wasu abubuwan kafin ta ce in je in taso shi ya karya. In kuma kawo mishi za a yi can to. Jawo ni ya yi jikin shi tare da sumbatar kunci na, barka da safiya bebin yayanta. Kin tashi lafiya ko? Cizon yatsan shi na yi da ya saka min cikin bakina sannan na ce, ni babu abin da za ka gaya min tun da haka kake kuma ma ko kunya ba ka ji ba. Gidanmu fa. To kunyar me zan ji? Ai ni ma nan gidanmu ne amma dai ban yi surutu ba ko? Dariya na saki kafin in ce ai ko sosai har sunan mama kai ta kira kuma na ji kamar ta amsa maka ma. Duk da ya san dai bai ɗaga sautin shi ba amma tun da ya gani cikin nishaɗi alamun na wuce sai kawai ya zaro idanun shi waje. Da gaske kike baby na ki ce yau ba zan iya haɗa ido da su ba kenan. Dariya ne ta mishi shi kuma yana biye min ɗan abincin ma cewa ya in kawo mishi nashi nan. Ba zai fita ba amma dai bari ya fito ya gaishe su tukunna. Katsina. Rasa inda za ta saka ta tai sabida murna da farin cikin ganinta. Maman na ta haba-haba da ita, ita kuma tana ta binta da kallo. Sannun ku da hanya inna, wallahi jiya nake ce ma Suwaiba ya kamata a tura a gaya miki rasuwar nan tunda ba a samu wayarki ba, ga shi har an yi addu'a. Mace ce mai faran-faran da sakin fuska ba za ka taɓa cewa wai ta san wani abu mugun abu ba. Ga ta tsaf ba ma za ka taɓa cewa ƙauye take zaune ba. Wallahi ni ma Basiru ke ce min da ya zo Katsina ya ga iyalin maƙocinsu ita Suwaiba ɗin kuma ya gaya musu rasuwar. To ni dai sai ma na rasa gane waye ya rasu. Dan bai min cikakken bayani ba ashe Kausar ce kwana ya ƙare. Wallahi kuwa inna mutuwa farar ta ɗaya kamar almara. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta naɗe ƙafa, wai ni kuwa ina matar Ahmad ne ban gan ki ba. Ita ma ban ga ta ba. Ba na ji an ce tare kuke zaune ba? Dariya maman ta saki kafin ta ce ai ko kun samu saɓani wallahi don kuwa jiya ya kai ta ganin gida. Shi ne sai ya tsaya ya kwana amma anjima zai dawo saboda ɗazun da muka waya ya ce min zai dawo da ita, na ce a'a ya bar ta can ta kwana biyu ta ga 'yan uwanta. Kash! Da baki ce ya bar ta ba. Cewar tsohuwar tana yamutsa fuska. Kallon mamaki maman ke binta da shi. Shi ne sai ta wayance ta ce na so mu haɗu mu gaisa don ban san ta ba saboda ba wani shagalin biki aka yi ba. Balle mu zo kuma ga shi shi ma za ki hana shi sakewa da matar shi. A halin yanzu suke kan ganiyar amarcinsu ko? Ɗan kau da kai maman ta yi tana murmushi. Lokuta da dama tana mamakin irin so da ƙawar mahaifiyarsu ke yi ma Ahmad ɗin. Bari in kira Usman sai ya kai ki gidan Suwaiba in kira ta in gaya mata isowarki. Hello Suwaiba, ga Inna Gambo nan zuwa gidanki yanzun ta iso. A'a gaskiya kada ta zo min gida wallahi. Matar da ake ta raɗe-raɗin cewa mayya ce shine za ki ce za ta zo min gida, wato ta kashe min wani cikin yara kenan alhalin ko gama kukan wani ban yi ba ko? Ke ban son hauka dalla. Dan mutane suna zargin ta shine ke ma za ki amince da hakan? Uwarmu ce yanzu ba mu da kamar ta, saboda haka duk iyayenmu sun rasu saura ita kaɗai. To kuma sai ki amince da sharrin mutane? To ga ta nan zuwa, idan ta zo sai ki koro ta. Inna Gambo ƙanwar mahaifiyarsu ce ita kaɗai ta yi musu saura a fannin iyaye. Inna Gambo ƙanwar mahaifiyarsu ce ita kaɗai ta yi musu saura a fannin iyaye sannan ita Allah bai ba ta haihuwa ba sai yaran dangi da take riƙewa. Sai dai shekaru 8 da suka wuce aka dinga cewa wai maita take yi, wanda lokacin 'ya'yan 'yan uwanta suka jajirce sai da maganar ta mutu, tunda babu wata shaida takamaimai. Dama wata ce ta hau iska ta ce ita ce ke musu ɓarna cikin gari ba tare da mutane sun farga da abin da take ba. Sai dai abin da ba su sani ba shine tabbas ita ɗin mayya ce kuma haka kawai ta samu kanta a cikin maita. Ta dalilin wata ƙawarta wadda da farko ba ta so hakan ba amma kafin wani lokaci ta zama gawurtatta. Cikin aminci take ɓarnarta saboda ita ɗin a fuska ba za ka taɓa cewa wai ta san wani abu mai suna zalunci ba.
Da yawa daga danginsu sun yarda da maganar hakan, kuma wasu daga ciki suna ganin sharri ne kawai ake mata. Kamar mama, ita ma har yanzu tana ganin kawai sharrin mutane ne saboda kawai an ga ba ta da yara. Wai kai ba za ka tashi ka wuce gida ba ne ba? Rana ta yi fa. Haba baby na, tare za mu wuce fa. Tab, ba ka ji da kyau ba wallahi. To idan na bi ka yau muka koma sai in ce na zo gida? Ban fa ga yayyuna ko ɗaya ba, ko gidan Baba Malam ban je ba kai. Babu ma inda na je, kai dai kawai kai tafiyarka, idan na gama ziyara in dawo, ko kuma in kira ka ka zo mu koma ko? Hararar ta yi kafin ya ce, lallai kin ma raina ni wallahi. Gaskiya ta na tsaya na gaya mishi, don wallahi ba zan tafi yau ba. Da ya lura lallai da gaske nake sai ya ce to in yi kwana 3 zai dawo, ko da yamma ne ran kwana na ukun sai mu koma. Sai da ya gama nuƙurƙushe ni sannan ya wuce bayan ya yi ma su mama sallama. Yana barin gidan na fara shiri don ni da Zainab za mu wuce. Sai kuma abin da Allah ya yi, don gaskiya zan sha yawo. Ba wani jimawa ne ba, amma jina nake kamar na shekara ba tare da na waiwayi gidan ba. Tun da ya yi nufin komawa gidan, ya ji wani irin ƙunci da damuwa da ke taso mishi, amma sai ya bar hakan a matsayin kewata da zai yi. Sai dai ga mamakin shi shine yana kuma kusantar gidan yana jin wani tashin hankalin wanda har sai da bugun zuciyar shi ya sauya nan take. Rashin nutsuwar da ya samu kanshi ciki ya sa shi ɗaukar hanyar gidan Salim, hankalin shi ya fi kwanciya da ya tafiyar shi can kawai. To ba zai samu wata matsala ba tunda ɓangaren Salim ɗin daban yake da inda iyalan shi yake ɗin, kuma yana da key a hannun shi. Ko Salim ɗin bai san ya dawo garin ba, don kwanciyar shi ya kuma yi sa'a barci ya yi awon gaba da shi. Duk da cewa tuni kewar matar shi ta fara nukurkusar shi. Babu wani sakin fuska da ta samu, shi ya sa ma ta kasa zaman gidan. Gaisuwar ta ce za ta koma. Shi ya sa ma ta kasa zaman gidan, gaisuwar ta ce za ta koma. Abin ya ba ta mamaki don ko tayin ruwa ba ta samu daga Suwaibar ba, sai ma baƙar magana da yaranta ke jefo mata. A fakaice cikin sanyin jiki ta dawo gidan maman. A'a, Inna har kin dawo? To ba dole in dawo ba Suwaiba. Sai neman zagina take yi da yaranta. Ni ban san abin da na yi ma mutane ba suke jifa na da wannan mugun abun, haba. Sai ta fara sharar ƙwalla, subhanallahi, haba Inna, menene abin kuka? Dan Allah ki yi haƙuri, zan yi mata magana yanzun, ki daina kuka. Cikin ɓacin rai ta kira wayar ƙanwar tata, sai dai ga mamakinta sai ta ga ta ƙi ɗaga wayar, wanda dama ta san za a yi hakan. Haƙuri ta ci gaba da bawa Innar kafin ta ce ta huta kafin Ahmad ya dawo ya maida ita gida, tunda ta ce ba kwana za ta yi ba. Dama gaisuwar ta zo ta yi. Kallo ɗaya ya mata ya ji bai so suka haɗa ido ba, don rusunawa ya gaishe ta kamar yadda ya saba tunda tana matsayin ƙanwar surukar shi ne. Wucewa ya ɗakin shi yayin da ta bi shi da kallo. Ta bi shi da kallon ta ga nama. Bin bayan shi maman ta yi don yi mishi sannu da zuwa. Alhaji, in kawo maka abinci ne? Cikin rashin walwala ya ce, a'a bar shi sai da yamma, yanzun na sha fura wajen Alhaji Isa. Daga can nake, ashe Inna ta zo. Yi, ta zo wajen gaisuwa ne, yanzun ma ta dawo, so nake idan babana ya dawo ya miƙa ta gida tunda ta ce yau za ta koma. Kai kawai ya ɗaga mata tare da kwanciya, sai wajen 3 na yamma ya baro gidan Salim ɗin. Ya yo gida. Wani irin mummunan faɗuwar gaba ce ta same shi lokacin da suka haɗa ido da ita. Ya rasa abin da ya sa, amma duk idan zai ganta to lallai sai ya ji wannan faɗuwar gaban. Ya rasa me ya sa. Ƙarasowa ya cikin falon yana dariyar yaƙe, a'a tsohuwa, saukar yaushe haka? Hararar shi ta kafin ta ce, i ka ce min haka mana, saboda Allah Ahmad, yaushe rabon da in ganka, sannan ko kishiyar baka kai min ba balle in ganta in ga da me ta fi ni ko? Dariya ya saki yana zama saman kujera, a lallai ma. Ai amarya ta fi ki komai kam, ga shi an samu saɓani jiya na kai ta gida wallahi. Ta je ta gaishe su, haka mamanku ke gaya min. Ai babu komai, dama zuwa ne in yi gaisuwa kuma in ga kishiyata. Yayin da cikin zuciyarta take tsine ma Aishan wadda ta cika taurin kan tsiya a cewarta. Sama-sama suka hira, ana kiran la'asar ya bar gidan ba tare da ya amsa maganar maman ba da take ce mishi ya zo ya kai ta gida, shi yasa ya ajiye mata kuɗi ya bar gidan. Yawo na sha ni da Zainab. Dan duk faɗan mama rufe kunnena na yi sosai, ƙafafuna ke min ƙaiƙayi. Gidan ya Maryam muka yi magariba kuma muka yi zaman mu, balle da ya Ɗalha ya ce idan mun kammala zai kawo mu gida.
Yauwa Aisha, ɗazu muna magana kika shiru, ki mun bayani mana idan akwai hanyar taimakawa. Sai mu haɗu a rufa ma juna asiri, kin dai san ba ki da kamar mu ko? Cewar ya Maryam tana murzar hannuna. Cikin shagwaɓa na ce da gaske nake yaya. Babu wata matsala amma dai yana da faɗa sosai ga zuciya. Amma fa yana sona sosai wallahi. Alhamdulillah, ai haka ake so. Wa'innan duk dama sai kin yi haƙuri. Sabida babu namijin da bai da su sai dai wani ya fi wani. Ke dai shawarar da zan baki a nan shine lallai lallai ki tsaya ki fahimce shi. Insha Allah hakan zai sa ku zauna lafiya, kin ji ko? Kaina na ɗaga mata ina yi ma Abulkhair wasa. Me kike sha? Me kike sha na gyaran jiki? Ɗan kallon ta ne kafin in turo bakina gaba. Ni wallahi ban shan komai, abin da babu komai ciki sai wahala, shi kuma bai jin tausayi na. Idanuna kamar za su faɗo saboda harara. Yayin da ni kuma na kau da kaina, dama Zainab na falonta da yara suna kallo. Sai in make ki wallahi, sakarya kawai. Ko kayan lambu ba kya sha kenan? Matsawa ne daga kusa da ita sannan na ce ina sha, kullum maman su ke murza min ina sha. To shi kenan, za mu ga abin da za a yi kafin ki koma, tashi ki sallar isha'i. Yanzun zai dawo sai ya maida ku gida kada Abba ya yi faɗa. Muna cikin mota za mu koma gida sai ga kiran shi ya shigo, sai da na ji gabana ya faɗi. Haka na daure na ɗaga, baby na, ka yini lafiya, ya aiki? Alhamdulillah, ya na ji ki kamar kina tafiya, ba dai ba kya gida ba ko? A hankali na ce i, ba na gida amma dai ga ni nan zan koma, ina hanya, wayyo Allah. Ai sai masifa ta tashi, Aisha kina wasa da ni ko? Yaushe kika raina ni har haka, wato ni ga sakarai ina nan a banza, ke kuma kina can kina yawonki. Wato ga ɗan iska ko? Ka yi haƙuri don Allah, yanzun fa nake kan hanya da niyyar komawa. Kuma ba ke dakata don Allah kafin ranki ya ɓaci yanzun nan wallahi. Kashe wayar na ina jan tsaki. Ya Ɗalha ya fara min faɗa, ke Aisha me yasa za ki kashe mai waya? Kin san takaicin da mutum yake shaƙa kuwa idan aka kashe mai waya? Balle kuma ga mutumin da kake tunanin kana da iko a kan shi. Don haka ki daina, kuma an jima ki ba shi haƙuri, sam babu daɗi. To kawai na ce amma a raina ina jin ba zan ba shi haƙurin ba. Ba na son mutum mai shegen kishin tsiya. Kambun ubancan, ni wannan yarinyar ta kashe ma waya? Lallai ta ɗauko ma kanta masifa, wallahi na rantse da Allah gobe za ki dawo garin nan ko ba kya so. Zan ga wanda ke sama tsakanin ni da ke. Masifa yake ta yi cikin ɗakin, ko zama ya kasa, sai ma wasu tunaninnika da ke bijiro mai na cewa ƙila ma yanzu ma ba gidan za ta koma ba, gaba ta ci. Dan dama tun farko ya fahimci ta fi marigayiya son yawon tsiya. Shi ko ba zai yadda ya ɗauki wannan gangancin ba haka kawai. Zama ya yi tare da tallafe kumatu yana sauke numfashi. Wai yau shi ne aka kashe ma waya? Lallai idan ya kama baby sai ya ga kuzarinta ya bar jikinta. Babu duka balle zagi amma zai gyara mata zama. Ficewa ya zuwa falo yana fitar da huci ta bakin shi, kallo ɗaya maman ta yi mishi ta furta, kai kuma lafiya? Ragwab ya zauna kafin ya ce wai mama kamar ni baby za ta kashe ma waya? Hararar shi ta kafin ta ce a kan me za ta kashe maka waya kuma? Wai mama dan kawai ina yi mata faɗa akan yawon tsiya shine ta yi min wannan iskancin? Allah sai na gyara mata zama tukunna za ta san kalata. Kai dalla rufe min baki sauna. Ka je dai ka ɓarar da aurenka wallahi, don wannan yarinyar kar take kallon ka kuma tsaye take. Ba wani tsoro ba wani tsoron ta kife za ta yi ba, don haka ka bi sannu. Ka koya mata son ka tukunna. Sassauta zafin da ya ɗauka ya fara kafin ya ce mama na rasa yadda zan yi da ita wallahi. Ita in dai za ta yawo to ba ta da matsala. Ni kuma wallahi irin masifaffen kishinta nake ji mama. Don Allah ki dinga nuna mata abin da nake so da wanda ban so. Don Allah, shi yasa fa na ce kusa da ke za mu zauna. Dire mishi abincin tai tana kallon shi, na ji, kai ma ya kamata ka kiyayewa. Ka dinga kiyayewa don ku zauna lafiya. Wai me yasa ɗazun baka zo ka kai Inna Gambo gida ba? Yamutsa fuska ya yi, mama, ni fa wallahi wannan tsohuwar taku ba ta yi min ba. Allah zubin marasa gaskiya gare ta. Ina ruwanta da Aisha da za ta damu kanta da sai ta ganta? Kin ji yadda ta yi ta mita kuwa? Sai da na ce mata insha Allahu zan kawo ta sannan ta haƙura. Kuma wallahi babu inda zan kai ta. Shiru tai bata ce komi ba saboda ta gaji da nuna wa mutane cewa lafiyar innan ƙalau. Ita mamaki ma take yi idan ta ji ana faɗin hakan, ta rasa me suke gani har suke yin irin wannan maganar a kanta.
Da ɓacin rai na shiga gida, to dama na yi sallar isha'i shi ya sa ruwa kawai na watsa na yi kwanciyata. Duk da ba barci nake ji ba amma na gwammace in kwanta ɗin ko zuciyata za ta rage wannan zafin da take yi. Mama ce ta leƙo, "Aisha, ƙalau kike kuwa?" Mama, ya cika masifa wallahi, baki ji faɗan da yake ta min ba. Ƙila ma da kusa yake sai ya make ni, shi ya cika zuciya. Ni kuma ban son haka. Zama ta yi gefe na, to tunda kin fahimci halin shi, ai sai ki dinga kiyayewa ko? Ke fa mace ce Aisha, wallahi yanda kika taso a cikin hikima, basira da kuma hangen nesa. Ga tunani da tsantsar ilimi. Na yi tunanin zaman aure ba zai miki wahala ba, sai ga shi tun kafin a je ko'ina kin fara ƙorafi da sauransu. Ɗaura kaina na yi saman kafaɗarta, "Mama, shi ne ya cika kishin tsiya, bai yarda ko waje in leƙa ba. Alhalin shi kullum sai ya fita." Dariya ta yi kafin ta ce, "A bar shiririta a yi me? Mu je ki sha kunun ayar sai ki kwanta ki huta don na san yau dai kunya wato." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.